Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu masu sauraron mu, barkamu da warhaka. A ku yi haƙuri, za ku ga canjin labari daga wanda muka fara karantawa. Hakan ta faru ne saboda wasu dalilai da ba lallai sai na bayyana su a nan ba, amma dai ina neman afuwanku, kuma ina mai tabbatar muku da cewa wannan labarin da zan kawo muku shi ma zai ƙayatar da ku ya nishaɗantar da ku. Kun san dai bana kawo muku labarin da zai gundure ku. Sannan ga masu tambaya akan lambobinmu da ake samun kayanmu na sirrin tsirrai, ina yawan faɗa a cikin tallace-tallace, kuma dai gashi zan ƙara karantowa ga waɗanda suke buƙatar kayanmu: 070 45 31 3592, 070 45 31 3592. Akwai kuma 091 67 81 7243 ko kuma 090 68 38 5319. Hawalau akwai 090 48 38 1991. A cikin waɗannan lambobin duka idan kun kira mu a garin Kano muna nan, za kuma ku samu layukanmu. In ba ku samu wata ba a dalilin network ko rashin caji, za a samu wata. Ga lambobin namu nan, duk mai buƙata ya kira kai tsaye. Sannan ina yi wa 'yan Kaduna albishir cewa mun sami agent a Kaduna, a nan Kabala West Junction Tudun Wada, wato Maman Ruki. Za ku iya kiranta a kan lambar waya 07067197144 ko kuma 08032345439 ga 'yan garin Kaduna kenan. To, yanzu za mu koma kan labarinmu da za mu karanto mai suna Dafin Harshe. Idan aka ce dafin harshe, abubuwa da yawa zai zo muku kai, wato dai wasu abubuwa da ake faɗa musamman ma marasa kyau da suke fita daga bakin mutane. Yawanci dafin harshe ba a fiye ta'allaka shi da abu na alkhairi da ake faɗa ba, amma kuma zai iya zama abu na alkhairi, saboda shi harshe shi ke furta abu na alkhairi ko saɓaninsa. To, ala ayyi halin da ya furta na alkhairin yafi, saboda a yanda ya zo mana a tarihi, duk sanda ka faɗi wani abu na alkhairi mala'iku suna cewa kai ma haka, haka zalika idan ka furta madadinsa. To a wannan labari dai za ku ji yadda harshen uwa yake tasiri akan ‘ya'ya. Wannan ina magana ne da iyaye mata, ku zo ku amfana da faɗakarwa da take cikin wannan labarin. Ku zo ku ji irin ƙananan abubuwan da kuke faɗa wa ‘ya'ya tun suna yara yake tasiri a kansu, walau na alkhairi ko na sharri. To Dafin Harshe dai mallakar Maimunatu Iyam ne, kuma wannan shine karo na farko da za mu fara karanta labarinta. Da fatan za ku kasance da ni kamar yadda kuka saba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Dafin Harshe, kashi na ɗaya. Kamar kowace safiya, yau ma bata sauya zani ba. Kururuwa da ihun kiran da ummata take doka mini shi ya farkar da ni daga baccin da ya sace ni bayan idar da sallar asuba. A firgice na tashi ina raruma kallabina na saka, na bayyano waje. Inda da yawa daga cikin mutanen gidan sun tashi sun fara aikace-aikacen gabansu a ƙofar ɗakunansu. Kasancewar gidan haya ne da ba mu da wadataccen fili, sai yawan ɗakuna da gidan ke ɗauke da su guda 10 reres. Haka yasa mutanen unguwa suke mana laƙani da gidan yawa, wasu kuma su ce gidan goma. Za ki zo ki ɗauki tallan kunun nan ko sai na zo na saɓa miki? O ni Hafsatu ina ganin takaicin rayuwa. Ya tabbata idan ban kai zuciyata nesa ba, bakin cikin ki da na ubanki ne zai kai ni ƙasa. Zantukan Umma kenan da suka yi nasarar dawo da ni duniya zahiri daga kogin tunanin da na dulmiya. Na yi ƙasa da kaina ina sauraron zancen da ta ɗaura da shi, wanda tun suna yi min ciwo har suka zame min jiki. Duk da nusar da ita da Abba yake kamar yana zuba ruwa ne a bayan ƙwarya. Umma, yanzu fa garin ya waye, kuma ba sayan kunun nan suke yi da safe ba. Ta yi hanzarin katsayin tana nuni da ‘yar manuniyar yatsarta. Kunun ne aka daina shansa ko kuma menene? Ai kuwa da safe ake cinikin kunu, tun daga masu fita aiki nan suna shiri. Ta ƙare zancen tana yi min nuni da ido zuwa ga baban Adnan, wanda yake saka takalmansa sau ciki cikin shiga jami'an 'yan sanda. Matarsa da ke tsaye kusa da shi ta banko Umma harara, babu wata wata ita ma ta rama kafin ta juya kaina a zafafe. Za ki zo ki ɗauka ko sai ya huce, ‘yar iska mai baƙin hali irin na ubanta. Tana kaiwa aya Abba yana sako kansa cikin gidan. Muka yi ido huɗu da shi kafin na sadda kaina ƙasa. Mu je ciki mu yi magana, Hafsa.
Abba ya furta cikin sanyin amo, don mutum ne mara son hayaniya. Uwa uba yana son sirri. Duk damɓarwar da za a yi, zai yi wuya ya tattauna da Umma akan abin da ya shafe mu a filin gida. Daga zuwanka ba za ka kafa min ƙahon zuƙa ba. In na je cikin uwar me zan yi maka? Kai ba yaro na goye ba balle ka ce idan mun shiga shayar da kai zan yi. Da hanzari na ɗago kaina na kafe Umma da idanuwana da suka kawo ruwan ƙwalla. Shewar da maman Adnan ta saka gami da tafa hannuwa ya daidai da lokacin da hawayen da suka wadaci kurmin idanuna kwaranyowa akan fuskata. Takaici ya zo min wuya, wanda ina da tabbacin shine ya tunzura zuciyar Abba har ya so mu cewa wai ni wace irin magana ce wannan haka Hafsa? Ko za ki furta min wannan furucin kya yi shi a nan? Ka ji da shi, yanzu kan kanka ake ji, wai mahaukaci ya faɗa rijiya ya ce ni wanka na nake. Ki zo ki ɗauka min kunun nan, shegiya mai zubin munafukai. Ba inda za ta je. Shin wai sau nawa zan ce miki ba na son wannan tallan da kike ɗora Amatullah? Bata amsa masa da baki ba, illa tsakin da ta buga tana wurga masa harara tare da yatsa na fuska kamar ta yi tozali da ɗanyen kashi sakin yanzu. Na janyo ƙafafuna da kyar na zo na ɗauki gammu, na naɗa na ɗora a kaina. Yana kici kicin ɗaura bokitin kunun a kaina, baban Adnan ya zo ya wuce. Har ƙasa Umma ta durƙusa tana gaida shi tare da masa addu'ar adawa lafiya. Kalamanta na ƙarshe ne suka fi komai shayar da ni ruwan mamaki. Allah ya yi wa Adnan albarka, ya raya shi bisa turba addini, al'umma su yi alfahari da shi. Daɗin addu'ar ya sa baban Adnan washe baki yana amsa da amin wani na bin wani. Sai da maman Adnan ta fusgo hannun rigarsa ta ja shi waje, kana ya rufe bakinsa. Babu kunya Umma ta miƙe ta kakkaɓe jikinta ta yi ciki. Abba ya ce na dakata daga fita tallan. Ya rufa mata baya. Yana daga tsaye ina jin abin da suke tattaunawa. Hafsat, ki bani hankalinki mai magana ta fahimta. Ba na jin daɗin abin da kike min a cikin gidan nan. Musamman wannan tallan da kike ɗora a Amatullah. Ba mu rasa abin sa a bakin salati ba, to menene na tada hankali? Ta yi wani dogon tsaki kafin ta zarce da cewa ci magidanka da kullum babu canji? Buhun masara ce idan ka jingine sai ta ƙare ake kuma kawo wata. Ina shine alfaharinka. Da an yi magana ka ce ba mu rasa ci ba, ba mu rasa sha ba. Dole in nemi kuɗi, kuma wajibi ne ɗora Amatullah talla. Yanzu abin da kika kin kyauta kenan? Kin kasa saka ‘yarki ta cikinki albarka, balle ki mata fatan gama da duniya lafiya, amma kina yi wa ɗan wasu? Kullum cikin jifanta kike da munanan furuci? Hafsatu, ke uwa ce, bakinki yana da tasiri akan Amatullah. Shi yasa nake tsoron ranar da dafin harshen ki zai kama ta. Cikin ɗaga sauti naji tana mayar masa da martani kamar za ta rufe shi da duka. Dole kuma aka ce idan zan sa mata albarka sai na yi a fili kowa ya gani? Ka san adadin abubuwan da nake roƙa mata a cikin sujadata? Daga nan ban ƙara jin murya Abba ba sai ganin Umma ne ta fito daga ɗakin kamar an je hota. Na zabura na matsa gefe. Dan ɗiban albarka har yanzu kina tsaye biki tafi ba? Allah na gode maka ni kam. Kowa yana haihuwa don ya huta, amma ni kan ko kusa ko alama. Tsinanniya mai baƙin hali. Ta ƙare zancen tana tsoron marfin tukunya da nufin wurga min. Ba shiri na fice ƙafafuwana na haɗewa a cikin ɗaurin zanina. A ƙofar gida na iske ragowar mazajen gidan zaune akan tabarma suna zaman sa ido. Kaina a ƙasa na wuce ta gabansu, sai dai hakan bai hana jikina bani tabbacin cewa idanunsu yana kaina ba, har na fice daga layin. Na nemi wani waje na zauna tare da zabga tagumi. Na faɗa duniyar tunani ne nutso sosai, har ban ji sallama da matashin saurayin da ke mun ba akan kekensa. Sai da ya tafa hannayensa kana na dawo daga karatun wasiƙa jakin da na faɗa. Na nawa kake so? Na jefa masa tambaya ina kici-kicin ɗauko roba da zan zuba masa. Amsar da ya bani ne ta dakatar da ni daga abin da nake ƙoƙarin yi. Na cire kai ina binsa da wani irin kallo. Mai kunun nake so. Kallon da na tsare shi da shi yasa ya ɗaga min ido guda, yana ci gaba da cewa ai min farashi ko nawa ne zan biya, dan kyawunki ya kai a kashe ko nawa ne. Dalla malam, bana son maganar banza. Idan zaka saya ka faɗi na nawa kake so. In kuma ba siya zaka yi ba ka ba masu saye waje. Kallon da yake bina da shi yana lashe baki kamar tsohon maye ya ƙara kula da ni. Na doka tsaki ina ci gaba da zancen. Malam, ka matsa mini daga gaba. Kana wani lashe baki kamar maye. Ke, karki min rashin kunya don kawai na ya baki. Na taɓe baki kafin na ce idan sarki bai ji kunyar hawa jaki ba, ai ko jaki ba zai ji kunyar jefar da shi ba. Ya sauko daga kan keken ya nufo ni gadan-gadan yana wani zazzare idanu. Ni ma na miƙe tsam, na kamfato kunu na watsa mai a fuska. Kafin ya wani yunƙuri na tattara kayana na saba hanya. Sai da na yi nisa na fice daga layin gaba ɗaya kana na waiwaya na sauke ajiyar zuciya. Ganin baya bibiya ta ne gida cikin faɗuwar gaba. Zuwa yanzu mazan da suke zama a ƙofar gidanmu duk sun watse, kowa ya tafi harkokinsa. Kamar ƙadangaruwar bayan murhu, haka na shigo cikin gida ina raɓa-raɓa kamar munafuka. Na yake cibis da Ummi a zaure tana zance da wani mayataccen saurayinta da in ya zo tun safe har yammaci. Ban kula ta ba na sa kai na wuce ta.
Na dire bokitin a ƙofar ɗakinmu, yayin da ragowar matan da ke waje suka kafe inda na mujiya. Na tsinkayo aman Umma daga bayana, na waiga, tana riƙe da buta ta fito daga ban ɗaki, ta washe baki kamar gonar auduga. Ba shakka, tsuntsu daga sama gashashe. Amatullah, har kin sayar da kunun kenan? Bata jira amsa da zan bata ba, ta ajiye butar da ke hannunta ta nufo inda na ajiye bokiti. Sai kuma ta tsaya tiris ganin kunu shaƙe tab a cikin bokitin. Me nake gani haka? Wani irin ɗanyen aiki haka kika jiƙa min, Amatullah? Dan tsabar mugunta da baƙin hali, yadda na ɗora miki abin haka kika damun da shi? Shegiya 'yar iska wacce bata gaji abin arziki ba? Tana rufe baki ta janyo ni ta rufe ni da duka kamar ba za ta bar ni da rai ba. Matan gidan duk suna tsatsaye suna kallo, amma cikinsu aka rasa samun wacce za ta kawo min ɗauki. Tun ina ihu da kururuwan neman taimako har na gaza samun ƙarfin yin haka. Anti Maryam ce kaɗai ta kawo min agaji, da kyar ta ƙwace ni daga riƙon da Umma ta yi min tana tambayar ba'asi. Umma ta daka mata tsawa. Ki kauce ki bani waje kafin ke ma na haɗa da ke. Ki bani waje na lullisa wannan 'yar iskar yarinya mai baƙar zuciya. Kowa yana abin kansa amma ban da ni. Kunun 2000 kacal ki kasa sayarwa ban da lalaci da mutuwar zuciya. Umma ta yi bayanin tana ƙoƙarin kai min mari, na kauce. Anti Maryam ta maida ni bayanta. Haba ke kuwa maman Amatu. Ki yi haƙuri mana ki fara sauraron dalilin da ya sa ta dawo kafin ki yanke hukunci. Sannan kin ga wannan furucin da kike mata bai dace ba a matsayinki na uwa. Yau idan ta zama 'yar iska sai kin fi kowa shiga damuwa. Kafin ta kai aya Umma ta dakatar da ita. Kin ga malama, ba zaman ki nake ba, balle ki zauna da ni kina faɗa min abin da zan yi da wanda bai kamata na yi ba. Kuɗin haya mijinki yake biya, ni ma haka mijina yake biya. Don haka babu abin da zaki nuna min. Ki ji da abin da yake gabanki. Ban da lalacewar zamani da samun wuri, wai har wacce bata taɓa haihuwa ba ce ma take faɗin yadda za a yi tarbiyyar 'ya'ya? Cikin toshewar numfashi Anti Maryam ta ce, Allah ya baki haƙuri. Ga Amatullah, idan kin ga dama ki ɗauko wuƙa ki daddatsa naman ta ki zuba a tukunya ki silala. Tana gama magana ta bar wajen ta koma ɗakinta. Umma ta bambami kamar za ta arba ki. Ina tsaye a wajen hawa yana wanke min fuska, tsabar laushin da jikina ya min, na kasa ko motsi da yatsun hannuna. Sallamar baban Adnan shi ya dakatar da Umma daga feshin masifa da ta yunkura za ta furzo min. Cikin rawar jiki ta zube har ƙasa tana yi masa sannu da zuwa. Fuskarsa a washe yake amsawa kafin ya tambayi dalilin ganin mu cirko-cirko. Umma ta kwashe komai ta labarta masa. Nawa ne kuɗin kunun gaba ɗaya? Sai na baki kuɗin gudun kar a yi asararsa. A'a baban Adnan, aya haka? Ai kawai ka banni da ita, tunda ita 'yar duniya ce zan nuna mata na dame ta na shanye. Ya yi saurin tarar numfashinta. A'a, ai ba za a yi haka ba. Yana dasa aya ya zaro wasu kuɗi daga aljihun yunifom ɗinsa ba tare da ya ƙirga ba ya miƙa Umma. Yana faɗin, ga wannan na san zai isa. Bakin tare kunna ta miƙa hannu za ta karɓa, sai dai kafin ta kai ga yin haka aka fizge kuɗin. Domin muka ɗaga kai muna kallon maman Adnan da ta faɗo cikin gidan kamar an cillo ta, ko kallabi babu a kanta balle hijabi. Rabin kanta a kitse rabi a tsefe. Asabe da ke bayanta tana zare idanu ya tabbatar min da hasashen zuciyata na cewar ita ta bi maman Adnan har gidan kitson ta shaida mata abin da yake faruwa, kasancewar gidan kitson yana kusa da mu. Me nake gani haka Ibrahim? Yaushe ka dawo gidan? Sannan wannan kuɗin na menene kake ba wannan matar? Sai da ya ƙare mata kallon tsaf kafin ya bata amsa da ta ƙara tunzura ta. Ta cika ta yi fam kamar kwaɓin fanken da ya ji rana ta buge shi ya tashi ya fum. Kunun da ta yi ne na siye gudun kar a yi asararsa. Me haɗinka da ita balle kunun da take saidawa? Ko kuma kai kaɗai ne ka san zafin asara da kake gudun ta yi ta? Idan so 100 za ta dama kunu ya yi kwantai sai mai Ibrahim? Ya daka mata tsawa da ta tilasta mata yin shiru ba tare da ta gama furzar da takaicin da ya kunsa mata ba. Ke Safina, me haka zaki tara min mutane kamar wanda ya sata? Ko wani aikin ashe kika ga muna aikata da ita iyaka tijarar da zaki min kenan. Yo ai da wannan furucin gwara ma ku aikata komai. Bai yi wata wata ba ya ɗauke ta da marin da ya ba da sauti mai ƙarfi ya nuna ta da ‘yar manuniyar yatsansa. Sai dai bakinsa ya gaza cewa komai illa rawar da jikinsa yake yi. Ya fusgo hannunta ya ja ƙofar ɗakinsu, sai da ya saka makulli ya buɗe. Kana ya wurga ta ciki ya rufa mata baya ya turo ƙofar. Ihu da kururuwar ta ya cika kowa kunne. Jigarta yake da dukkanin ƙarfinsa kamar ya samu baiwa ko kuma jaka. Adnan ya zo ƙofar ɗakin yana bubbuga yana kuka. Kamar gidan babu kowa, babu wanda ya yunƙurin taimaka maman Adnan. Kowace mata ta kama harka gabanta, ga wanda ihun ya dame su kuwa suka sa hijabi suka fice daga gidan, wasu kuma suka shige ɗakunansu. Tausayin Adnan ya kama zuciyata, na ja ƙafafuwana da kyar na nufi wajensa. Kafin na ƙarasa Umma ta dakatar da ni cikin kakkauran amo. In kika ɗaga ƙafarki guda kika isa wajen yaron nan sai na saɓa miki kamanni. Munafuka mai baƙin hali.
Sai an yi magana ki fiki-fiki da idanu kamar shege a rabon gado. Sumi sumi na juya zan shige ɗaki, kalamanta a karo na biyu suka sa ni mutuwar tsaye. Ina kuma kike ƙoƙarin shiga? Wannan kunun da kika bani da shi, gidan uban wa zan kai shi? Ai wallahi tunda na dama kunun nan sai kin sai da shi. Sai kin kawo min kuɗi na cas ba gara bin zago. Hawaye suka ci kurmin idanuna. Muryata a dashe na so mace, Umma, na ga yanzu baban Adnan ne sai gaba ɗaya kunun, har ma ya baki abin da ya fi kuɗin kunun. Harara da ta watsa min ya tarsa samun haɗe ragowar kalamai na ba tare da na furta su ba. Mama Amatu, halin nan naki yana burge ni. Wani lokacin har mamaki nake, anya biki haɗa jini da Yarbawa ba kuwa? Dan duk son kuɗi na kin dama ni kin shanye. Furucin da Sahura ta kenan da ya sa maman Ebuka ɗago labulen ɗakinta tare da yaɓa Sahura magana. Kowane ƙabila suna da son kuɗi, ba sai Yarabawa ba. Ko Hausawa ma akwai mutanen da suka fi kowa son kuɗi. Ko da har mutum kuna iya yankawa akan kuɗi? A'a, Allah ya baki haƙuri, ba ni na karzo min bara ta ya aka bani. Sahura ta furta tana wurga mata harara a fakaice. Bata ce komai ba ta saki labule ta koma ɗakinta. Sallamar Amira ɗiyar Sahura da ke fita tallan waina da miya ya dakatar da Umma daga zancen da ta yi yunƙurin za ta furta. Tsam Sahura ta miƙe kamar wacce aka yi wa allurar doki. Ta sauke wa Amira kula da ke kanta, ta ja mata kujera ta zauna kafin ta ce, "Ya na ga yau kin dawo da wuri? Ko dai dawa ce ta yi nama?" Mama, ai na gaya miki kowai na 100,000 kika yi min sai na sai da ita tas. Ina fita ko awa guda ban yi ba na sayar. Dama mun haɗu da Bilyamini ne shi yasa, amma da tun ɗazu na dawo. Guda Sahura ta rangaɗa yayin da Amira ta sunco kuɗi daga gefen zaninta ta miƙa mata. Ta karɓa tana ƙirga su ‘yan dubu-dubu da su. Tsaban murna rawa ce kawai bata taka ba, amma haka ta rungume Amira ta riƙa sa mata albarka ya fi a ƙirga. Allah kai ne abin godiya, dama an ce da haihuwar gwamna gara haihuwar matar gwamna. Duk da Allah bai arzuta ni da haihuwar ɗa namiji ba, ya bani mace mai kamar maza, wacce za ta huce min takaici ta share min hawaye. Ni kan na yi fara haihuwa, ko yanzu kasuwa ta watse ɗan koli ya ci riba. Sake da baki Umma take bin Sahura da ido. Kuɗin da Amira ta kawo kuwa cas sai da ta kirge su, don kusan tare suka ƙirga da Sahura. Kamar kububuwa ta jiyo kaina. Don ubanki za ki ɗauki kunun nan ki tafi ko sai na lahanta ki, shegiya ‘yar iska mai matacciyar zuciya. Kowa yana abin kansa amma ban da ni. Ni kan na haifo ruwan dafa kaina, ganta falfala ɗan kurciya da gashin baki. Ba shiri na suri bokiti na ɗora a kaina har ina ƙoƙarin cin karo da baban Adnan da ya fito hu ya fice daga gidan kamar iska. Har yanzu Ummi da saurayinta suna zaune a zaure. Ina jin tana tambaya ta lafiya na fito ina kuka. Ko kan zalbance da ita ba. Sai tsaki da na ja saboda kallon da saurayin nata yake bi na da shi, na yi ficewa ta. Dan da na fito daga gidan sai na rasa takamaiman inda zan nufa a sai kunan. Haka ne ta gararan ba a titi, daga ƙarshe dai na gaji na nemi gefen hanya na zauna, na tasa bokitin kunun nan a gaba na zabga tagumi. Ko dai magana da Umma take faɗa na cewar ina da matacciyar zuciya gaskiya ne. Tun da gashi tun fitowa ta daga gida babu wanda ya sayi kunun, ko da na sile 5. Sauke katuwar ajiyar zuciya ne ina bin bokitin kunun da kallo, sai kuma na kai hannuna na taɓa. Ya yi sanyi ƙalau, yanzu kan ina da tabbacin duk wanda ya siya ba zai ji daɗin sha ba. Sallama da na ji a tsakiyar kaina ya dawo da ni duniyar zahiri daga karatun wasiƙar jakin da na faɗa. Na cire kai ina duban matar da ke tsaye a gabana tana riƙe da hannun ɗanta da alama daga makaranta ta ɗauko shi, da yana cikin cikakkiyar shiga kayan makaranta har da kula abinci riƙe a hannunsa. Sai a lokacin na ankara lokaci ya ƙure, kuma ina da islamiyya ƙarfe 2. Kafin ta yi magana na rigata, "Na nawa za a zuba miki?" Ta kafe da ido. "Ba kunu nake so ba, mai sai da kwakwacen nake tambaya." Na sauke ɓoyayyar ajiyar zuciya kafin na ƙara cewa komai mai sai da kwakwa ya zo wajen. Ta juya za ta bi bayansa bayan ta sanar da shi na adadin kuɗin da take buƙata. Na mararrace ina roƙonta tare da yi mata magiya. "Dan Allah Hajiya, ki sayi ko na ₦50 ne. Wallahi tun safe da na fito ko ₦5 ban yi ba. Ki taimake ni ki min rai." Ta waigo tana duba na kamar ba za ta yi magana ba. Sai kuma can ta ce, "To zuba min na 500." Ta zaro kuɗin daga jakarta ta miƙa min. Jikina na rawa na amsa, zan zuba mata ta dakatar da ni. "Ki raba wa waɗancan almajiran." Na gyaɗa kai ina jera mata godiya kamar kyauta ta bani kuɗin. Almajiran suka taso su ma suka dinga yi mata godiya. Na zuzzuba musu, na zauna zaman jiran su shanye su bani kwano da ludayin. "'Yan mata, meye sunanki ne?" Furucin mai sai da kwakwa ya ratsa ƙofofin kunnuwana. "Amatullah," na furta a taƙaice, hakan kuma ba shi lasisin ci gaba da zuba kamar 'ya'yan magarya. "Kyakkyawan suna, sai kuma ya dace da kyakkyawa mai kyawun sura kamar ki. Gaskiya ki gode wa Allah." Rai a jagula na ɗaga kai ne masa kallo guda tare da cewa kullum a cikin gode masa nake malam.
Ya kamata ki ƙara gode masa, don ba kowace mace ce ta haɗa abubuwa da kika haɗa ba. Ga kyau, ga sura, ga kuma cikakken dare. Zambar na miƙe ina nuna shi da yatsa. Malam, ba na son maganar banza. Ka ja girmanka in kana so in girmama ka. Ba malam nake ba, suna na Haruna. Na ja dogon tsaki ina tattare robobina da almajiran suka gama sha na bar wajen. Zuciyata na tafasa kamar talgen da ke bisa wuta. Duk da ɓacin ran da nake ciki, wani sashi na zuciyata yana cike da murna. Tunda na yi 500, dan a tunanina na yi abin a yaba mini. Har zuciyata tana kwaɗaita mini samun albarka daga bakin Umma, abin da tun da na buɗe ido ban taɓa jin ta furta min ba. A ƙofa zaure nake cibis da Awal, saurayin Ummi. Saura ƙirs jikina ya gogi nashi, da ya hanzarin ja baya. A'uzu billahi minash shaitanir rajim. Idanun sakar a kaina ya ce, me haka? Kamar wacce ta yi karo da aljani. Ban ba shi amsa ba, na raba zan wuce, ya sha gabana. Ka matsa na wuce, ba na son Ummi ta zo ta same ni a nan. To ta zo mana, ai ita ma kanta ta san kin fita diri da sura. Amatullah, babu lafiyayyen namijin da zai ganki bai ji wani abu a ransa ba. Yadda ya zancen yana limshe idanu shi ya fi komai bani tsoro. Ban ƙara firgita ba sai da na ji hannunsa akan ƙuguna. Na juye masa kunun nan a jikinsa, na ɗauke shi da mari a kuncinsa. Gaba ɗaya jikina ya ɗaurawa, na kasa cewa komai, kamar yadda na gaza motsawa daga wajen. Sautin marin da na masa shi ya ja hankulan mutanen gida suka cika zauren. Amatullah, lafiya? Awal, me yake faruwa? Ummi da zuwanta kenan ta jefa mana tambayar a haɗe. Na kasa cewa komai dan baki na ya ƙi bani wannan damar. Sai Awal ne ya so ma cewa babu abin da ya faru. Wai daga ta shigo na ce in ta shiga ciki ta yi min magana da ke ina so na wuce, shine ta fara gaggaya min maganganu. Da na tsawatar mata shine ta juye min kunu a jikina. Kowa ya kama salati da sallalami gami da tafa hannuwa. Sai a lokacin na samu zarafin magana. Awal, ka ji tsoron Allah. Wallahi Ummi, ba haka ne ya faru ba. Magana banza ya tare ni da ita. Kafin na rufe bakina ta ɗauke ni da wani gigitaccen marin da ya sa na ganin baƙin duhu yana gilmawa. Za ta ƙara min wani, Umma ta iso ta riƙe hannunta. Kar ki sake ki ƙara yin gangancin marinta, don wallahi sai kin yi da na sani. Ummi ta fusge hannunta. Ai ko dole na mare ta, har ma abin da ya ci uwar mari. Ko biki ga abin da ta yi wa Awal ba ne? Na gani, shi uban wa ya ce ya aike ta kiranki? Ko zamansa take yi a cikin gidan nan da zai aike ta? Yadda kuke biyan kuɗi haka mu ma fa muke lalewa mu biya. Don haka tana da damar da za ta sakata ta wala a cikin gidan nan. Ke ma mai neman magana haka kike so ai. Kullum burin ki sa mu a cikin tashin hankali. Yar iska gantalalliya mara kishin uwarta. Tana dire zancen ta jawo ni kamar za ta fige min hannu muka shiga ciki. Ɗaki ta wurga na ta hau huce takaicinta a kaina. To fa, masu saurare, ga dafin harshe. Lallai wannan uwa ta muzanta ‘yarta da yawa. Sai dai abin tambayar, shin harshen nan nata zai yi tasiri akan ‘yarta a gaba? Ko ko Allah zai kuɓutar da ita? Ku biyo ni a cikin labarin dafin harshe domin jin darsan da ya ƙunsa. Mun gode muku da jimirin saurare.